Annabi, masu son annabi, baitukan annabi, mun yi dan annabi.
Sha'iran annabi, masu san annabi, baitukan annabi, mun yi dan annabi.
Sha'iran annabi, masu san annabi, baitukan annabi, mun yi dan annabi.
Sha'iran annabi, masu san annabi, baitukan annabi, mun yi dan annabi.
Sha'iran annabi, masu san annabi, baitukan annabi, mun yi dan annabi.
Rabbuna Allah mun taho a buɗe mana, hasbunallahu faɗuwa a kore mana. Ya makagin
الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. وإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم وإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, dama ce aka koya ne. Mun gode.
Sai muna godiya.
Furta yanda nake son ka ni, take sa ƙaryata nisa a kusanto da ni. Ya Rasulal Karim ƙara sabo da ni, Abu Isma'ila ni ta kai nake annabi.
Baitukan annabi,
Bani ta kowa ta kai kawai nake shugaba. Na mance
Alhamdulillah, na samu halatta, ni ne na farko wanda na fara bayani. Ga shi yau ma da na ɗan makara dai, amma alhamdulillah ni ne wanda zan fara ɗan tattauna wani abu ga 'yan uwa. To muna roƙon Allah, muna kama kafa da darajar manzon Allah da 'ya'yan gidansa tsarkaka, ya zama abin da za mu faɗa Allah ya sanya masa albarka, da kuma taron yadda aka fara shi lafiya, Allah Ubangiji ya sa a hattama shi lafiya, kuma Allah ka sa wannan taro ya zama karɓaɓɓe a gurin manzon Allah, kuma Allah ka sa wannan taro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farin ciki da shi. To jama'a, magana akan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana ce faffada.
أنوار وجهك راحة الله.
هي موئل الزوتار والسلطان.
أنوار وجهك راحة الله.
هو مشعل الأشواق والعشاق دليل فقلت الماهي.
أنوار وجهك راحة الله.
أين النزول فقلت في ساحاتكم، أين الدليل فقلت الماهي.
أنوار وجهك راحة الله.
إنا نزلنا يا
راحة الله.
وجمال ذاتك هي جنة المأوى وهي فردوسنا فيها شهود المانه الفتاح.
أنوار وجهك راحة الله.
فيها شهود محمد خير الورى صلى عليه الله كل صباح.
أنوار وجهك راحة الله.
أنوار وجهك، أنوار وجهك وجمال ذاتك، وجمال ذاتك سلوة الأجر. الحمد لله. السلام عليكم ورحمة
Saka da taro karo uku, kuma akwai gagarumar kasida da wannan gida ya saba yana gabatarwa na gamayyar sha'iran annabi na cikin wannan WhatsApp group ɗin da kuma waɗanda ba na ciki ba, irin manya-manyan mu sa sai Malam Kabiru Tela, su sai Malam Bashir Unguwa Uku, su Malam Ahmad Gwangwazo da dai sauransu. Insha Allah zuwa anjima bayan kammalawar malamanmu akan maudu'in da aka bawa kowa, za a kirawo ɗaya bayan ɗaya domin gabatar da wannan kasida.
Kenan ana yin ta tun ana yin ta muna ganin wayewa ne, wayewa ne, wayewa ne, ba a san shi ba, amma yau sai ga rana ta zo mun ta annabi sallallahu alaihi wasallam. A sayyidi Allah Sharif Sida Abba ya kalla, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Da farko godiya ga Ubangiji mahalicci wanda ya ba wa wannan katafariyar jami'a ko in ce mu'assasa iko da kuma rabauta da wannan abin alheri da ya ba wa waɗannan bayan Allah domin a zauna a faɗakar da wannan muhimmin taro wanda musulunci yana alfahari da shi kuma ana ƙawa da shi. Mai girma Maulana shugaban musulmai Shehu Abdulkadir mai Anwar Wajahika, ɗaya daga cikin manya-manyan limamai a jihar Kano, mai girma shugaban wannan kwamiti ko ƙungiya, mai girma shugabanni na ƙungiyar gamayyar sha'irai na Tarauni, girma masu taimaka masu, 'yan agaji, iyaye mata da sauran 'yan protocol masu zirga-zirga da masu midiya masu ɗauka, ina sallama ina ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mai gidana Sayyid Malam Hassan Mai Ruwan Gwau, Allah ya saka da alkhairi. A ci gaba da gabatar da wannan program na wayarwa da 'yan uwa kai cikin yawan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, manyan bakin mu sun fara halartar wannan guri mai albarka. Bangaren mata akwai Sayyida Malama Fatima ta Sallah Nabilisi, wacce ta yi ƙauran suna wajen yada addinin musulunci da kuma kiran yan uwa musulmi cikin bin Allah da kyautata biyayya gare shi. Allah ya saka mata da alkhairi. Kamar ta zo nan lafiya, Allah mai da ta gida lafiya. Cikin sha'iran mu mata akwai Sayyida Naja'atu ta Annabi, akwai da'ira Yawmar Rasul gaba ɗaya, ita ma ta halarci wannan guri mai albarka. Akwai Sayyida Hasiya, ita ma tana wannan guri. Daga bisani sai na ga shugaba a Sayyida Malama Hawwa'u Salisu Gaya, shugabar Yawmar Rasul, ita ma ta halarci wannan guri mai albarka. Sannan akwai Sayyida uwa shugaba jagora, wato Naqibatul Qadiriyya, sai da ta halarci wannan guri. Muna yi mata barka da zuwa, yadda ta zo lafiya Allah ya mai da ita gida lafiya. To insha Allah, kamar yadda kuka sani, wannan taro mun tara shi ne ba don komai ba Sai dan mu wayewa da juna kai a cikin tsaftace harshe da kuma wayar mana da ke cikin yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Allah ne fada, shi ya kira ya ce ya ku wanda kuka ba da gaskiya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Haka ne yake bai ke to Allah da manzansa ba su ne yi suna yi wa annabi salati. Ku ji martaba, ku ji girma ubangijin da kansa, wanda Ubangiji shine lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah shine babu wani kini gare shi, ya ce ban yi kaina ba wani kini, babu ni a so babu da asali daga san Allah to yana nan aqrabu min habal warid. Allah ya fi kusa da kai fiye da zuciyar wuyanka. To sai ce yayi wa annabi salati, ina kai kuma.
To alhamdulillahi, yanzu kusan a jawabin kusan ƙarshe na ji mai girma a cikin jawabin da ta yi. Na ƙiba Allah ya ƙara mata yadda, na ƙiba Allah ya saka mata da alkhairi in na yi bata a sunan. To amma alhamdulillahi na ji maganganunta da kuma duk dai waɗanda suka dinga jerowa kaf ɗinsu maganganu ne masu muhimmanci. To amma akan nata da ta ce sufaye, wanda dama tafiyar ta sufayen ce gaba ɗaya ma, ko kana cikin sufi ko baka cikin sufi, to sai ka kwaikwayi sufi. Su ne mutanen farko da suka bawa annabi rayuwarsu, ba sa kallon tufafi da tsaraici da sutura, duk daga Allah take. Ba sa duban muradin hakikanin, suke dubawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shine abin da ya kamata sha'irai a kula a cikin ayyuka. Dole tunda an haɗu tafiya guda biyu ce anan, shari'a da hakika. Wani kawai abin da ya fahimta a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuciyarsa ta gaya masa ko ya ci, to da wannan yake dubawa. Amma makunshin abin gaba ɗaya, to mu duba mu san me za mu faɗa a haƙƙin manzon Allah. Idan ka rubuta kasida sha'iri mai yabo, to kai ma kan ka baiwa wani ka duba, in Allah yadda Allah zai buɗe maka basirarka, za ka gane waccan kalmar da na faɗa ina cikin wani hali na rubuta ta, bara in gyara. Amma lokacin da kai yaban ka rubuta, kai baka duba ba, kuma kai baka baiwa wani ya duba ba a malamai ko wani babban sha'irin da Allah ya zaɓa, to kana cikin matsala. Sannan kai kuma da kake zargin wane ya faɗi abu kaza, soyayya ka fa ba lallai irin ta wane bace, bugun ƙirjin ruhin ba iri ɗaya ba ne. Yanda ka san inji